Hausa TV ke gabatar muku da shirinsu na musamman mai suna Ƙalubalen Masana'antar Kannywood. Shirin Ƙalubalen Masana'antar Kannywood shiri ne wanda yake duba akan abubuwan da suke faruwa a masana'antar, ko nasara ko saɓanin haka. A wannan dare da muke ciki an samu ƙalubale da dama, yanda ake ta ɗora hotunan Momee Gombe da ita da Hamisu Breaker, wanda wasu jaridu suke ta nuna cewa ai Hamisu Breaker shi ya kashewa Momee Gombe aure, auren da ke tsakaninsu da Adamu Fasaha. Shine wannan shiri na Ƙalubalen Masana'antar Kannywood ya zo ya nemi Adamu Fasaha domin mu ji me zai ce. Adamu Fasaha, salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To, Adamu Fasaha, a wannan dare da muke ciki mun ga ana ta posting ɗin cewa Hamisu Breaker shi ya sanadiyar rabuwarka da matarka, ma'ana kenan shi ya ja hankalinta bayan kuna zaman aure, daga misali kuma lokaci ɗaya aka yi ta samun matsaloli ta dawo masana'antar Kannywood. Adamu Fasaha, ko me za ka iya cewa game da wannan abun?
Ni dai sai dai in baka haƙuri, akwai lokaci.
To, ba za mu samu wani bayani ba ko na ƙaryata hakan ko kuma na gaskata hakan, abubuwan da suke yawo a kafafen sada zumunta?
Kai haƙuri, akwai abubuwan da nake nazari a kai ne. Bayan abubuwa sun wuce a guri na tsawon lokaci, kusan in ce wannan kusan wani fama min wani ciwo ne da ya warke a cikin zuciyata. Amma dai kai haƙuri, akwai lokaci.
To, masu kallo da saurare, kun ji samun damar da muka yi magana da Adamu Fasaha, amma ya tabbatar mana da cewa ba zai iya cewa komai ba a game da wannan abubuwa da suke ta yawo a kafafen sada zumunta akan cewa Hamisu Breaker shi ya shiga tsakanin sa da matarsa. Amma dai yayin tattaunawa da Adamu Fasaha ya ce ba zai ce komai ba, akwai lokaci, kuma a yanayin yadda na fuskance shi yana cikin yanayi na fushi da damuwa. To, mu kanmu da muka zo daga G25 Hausa TV mun kasa fahimtar wanne fushi ne yake damunsa. A fushin posting ɗin da ake yi ne na maganganun ko kuma fushin wani abu ne? Mun yi iya bakin ƙoƙarinmu mu ji ta bakinsa akan wani lamari, bai ce mana komai ba, ya ce mana akwai lokaci. Muna kira ga masu kallon wannan tasha mai suna G25 Hausa TV, ta yi muku alkawari akan cewa lalle lalle za ta bibi wannan rigima da take faruwa a tsakanin Adamu Fasaha da Hamisu Breaker akan maganar Momee Gombe. Za mu yi ƙoƙari iya ƙoƙarinmu mu ga mun fayyace muku zare da abawa sakamakon wannan ƙalubale da aka fuskanta a masana'antar Kannywood ɓangaren mawaƙa. A daidai wannan lokaci wannan shiri na ƙalubalen masana'antar Kannywood zai da sa'aya, sai kun ji mu ɗauke da wasu sababbin labaruka. Kada ku manta ku kasance da tashar G25 Hausa TV a kodayaushe, wanda ta yi muku alkawari akan cewa lalle lalle wannan rigima da take faruwa za ta bibiyi ɓangarori na wannan rigima tun daga kan ɓangaren shi Adamu Fasaha. Yanzu dai mun samu nasarar magana da shi, amma bai ce mana komai ba, kuma in Allah da za mu samu mu tattauna da shi kansa Hamisu Breaker ɗin, mu ji ko me zai iya cewa a game da wannan abubuwa da suke faruwa. Fatan mu dai a koda yaushe Allah ya kawo haɗin kai a wannan masana'anta ta Kannywood mai albarka wadda ta rufa mana asiri, kuma ba za mu iya mantawa da abin da wannan masana'anta ta yi mana ba, don sunayenmu sun je inda ba ma iya zuwa, kuma mun samu nasarori da dama wadda ba za mu iya misalta ta ba. Kullum fatanmu ga wannan masana'anta, Allah ya kawo ci gaba, rigingimin da suke cikin masana'antar Allah ya mana maganin su. Assalamu alaikum.